Sabon film za ku je kalla a wannan satin. Na farko shine Fuskar Mugu. Fuskar Mugu ya masifar kyau. Fuskar Mugu, wata yarinya ce ta samu aiki a ma'aikata, sai uwar aiki ta ce mata akwai wani gida a gefe, za ki je ki dan kama kafin aikin ya fara. Shikenan, sai mai gadin ya ce mata, idan ki gama kwanakin ki, ki bar gidan nan. Ina gargaɗin ki, in ki gama kwanakin ki bar gidan nan, gidan nan ba gidan zama bane ba. Ita kuma sai ta yi mamakin wannan kalma, sai ta ɗauke shi sha. To a cikin gidan nan akwai abin da yake faruwa, tsintar kanta take a asibiti. Ƙarshen fim ɗin yayi masifar kyau. Sai kuma Kurwa. Kurwa ya masifar kyau. Wani jajirtaccen jami'i ne wanda yake rigima da wani shugaban 'yan harƙalla, ya kasance ɗan harƙallan na yana da wani gwal wanda zai iya mallakar duniya da shi, sai kuma ya faɗa hannun wannan jami'in. Fim ɗin ya yi masifar kyau, ana faɗa sosai fiye da yadda kuke tunani. Jarumin akwai izza, wato ɗan sandan. Sai kuma ƙwarya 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 kuma wasu kidnappers ne wanda suke ɗauke mutane. Su ma dai sai su haɗu da wani shi ma jami'i jarumi, shi ma kuma yake ganin bayansa, amma kuma yana masifar shan wahala a rayuwarsa. Fim ɗin ya masifar kyau saboda an so a ga bayansu amma aka kasa, sai shi jami'in nan da ya zo ya ga bayansu. Fim ɗin yake. Sai kuma Likimo. Likimo kuma love story ne. Fim ɗin ya haɗu, ni kaina fim ɗin ya min kyau sosai. Love story ne, ba sa so a raba su, amma kuma mai ƙarfi da yaji sai da suka rabu. Amma ƙarshen fim ɗin kuma ya yi daɗi. Ku je ku kalli fim ɗin nan. Sai kuma Mahangar So. Mahangar So ma, kai, ina irin motion na so, irin motion na soyayya kaɗan ji a jikinka, haka na ringa ji a jikina ina kallon fim ɗin nan. Yayi masifar kyau. Ni ban taɓa ganin fim ɗin da za ga mutum nan kana son shi amma babu yanda za ka yi da shi ba sai fim ɗin nan. Ku je ku kalle sa. Sai kuma Waye Ni? Fim ɗin Jackie Chan ne, kuma fassara ta yi daɗi, kuma fim ɗin yayi masifar kyau. Waye Ni ya yi kyau. Sai kuma Dole. Dole yayi masifar kyau. Dole wasu ƙwari ne suke fitowa da ƙarƙashin ƙasa. Sabon film za ku je kalla a wannan satin. Na farko shine Fuskar Mugu. Fuskar Mugu ya masifar kyau. Fuskar Mugu, wata yarinya ce ta samu aiki a ma'aikata, sai uwar aiki ta ce mata akwai wani gida a gefe, za ki je ki dan kama kafin aikin ya fara. Shikenan, sai mai gadin ya ce mata, idan ki gama kwanakin ki, ki bar gidan nan. Ina gargaɗin ki, in ki gama kwanakin ki bar gidan nan, gidan nan ba gidan zama bane ba. Ita kuma sai ta yi mamakin wannan kalma, sai ta ɗauke shi sha. To a cikin gidan nan akwai abin da yake faruwa, tsintar kanta take a asibiti. Ƙarshen fim ɗin yayi masifar kyau. Sai kuma Kurwa. Kurwa ya masifar kyau. Wani jajirtaccen jami'i ne wanda yake rigima da wani shugaban 'yan harƙalla, ya kasance ɗan harƙallan na yana da wani gwal wanda zai iya mallakar duniya da shi, sai kuma ya faɗa hannun wannan jami'in. Fim ɗin ya yi masifar kyau, ana faɗa sosai fiye da yadda kuke tunani. Jarumin akwai izza, wato ɗan sandan. Sai kuma ƙwarya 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 kuma wasu kidnappers ne wanda suke ɗauke mutane. Su ma dai sai su haɗu da wani shi ma jami'i jarumi, shi ma kuma yake ganin bayansa, amma kuma yana masifar shan wahala a rayuwarsa. Fim ɗin ya masifar kyau saboda an so a ga bayansu amma aka kasa, sai shi jami'in nan da ya zo ya ga bayansu. Fim ɗin yake. Sai kuma Likimo. Likimo kuma love story ne. Fim ɗin ya haɗu, ni kaina fim ɗin ya min kyau sosai. Love story ne, ba sa so a raba su, amma kuma mai ƙarfi da yaji sai da suka rabu. Amma ƙarshen fim ɗin kuma ya yi daɗi. Ku je ku kalli fim ɗin nan. Sai kuma Mahangar So. Mahangar So ma, kai, ina irin motion na so, irin motion na soyayya kaɗan ji a jikinka, haka na ringa ji a jikina ina kallon fim ɗin nan. Yayi masifar kyau. Ni ban taɓa ganin fim ɗin da za ga mutum nan kana son shi amma babu yanda za ka yi da shi ba sai fim ɗin nan. Ku je ku kalle sa. Sai kuma Waye Ni? Fim ɗin Jackie Chan ne, kuma fassara ta yi daɗi, kuma fim ɗin yayi masifar kyau. Waye Ni ya yi kyau. Sai kuma Dole. Dole yayi masifar kyau. Dole wasu ƙwari ne suke fitowa da ƙarƙashin ƙasa.